Murtala Sule Garo na ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa masu ƙarancin shekaru da ke da tasiri da kuma mabiya waɗanda mafi yawancinsu matasa ne. Ya riƙe matsayin kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano ƙarƙashin shugabancin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Ganduje har na tsawon wa'adi biyu. Gabanin haka ya taɓa zama mai baiwa gwamna shawara na musamman. An kuma taɓa zaɓarsa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kabo, wadda ita ce ƙaramar hukumar da ya fito. Matashin mai shekaru 48 ya kuma riƙe shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kano su 44. Garo ya shafe kusan shekaru 20 cikin harkokin siyasa, inda ya riƙe muƙamai daga waɗanda aka zaɓe shi zuwa waɗanda aka naɗa shi na tsawon lokaci. Murtala Sule Garo ya yi fice cikin taƙaddamar siyasa, musamman sunansa da ya yi amo a lokacin da aka samu matsalar kammala zaɓen gwamnan jihar Kano na shekarar 2019, a lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya koma gwamna a karo na biyu. A lokacin ne aka ga bidiyonsa tare da Nasir Yusuf Gawuna, wanda suka yi takara a shekarar 2023, a hannun 'yan sanda da aka zarge su da kawo tsaiko a sakamakon zaɓe. Garo ya taka rawa lokacin da Kwankwaso ya dawo kan mulki a matsayin gwamna a shekarar 2011, shi ne kuma ya yi masa jami'i mai tattara sakamakon zaɓe a lokacin. Garo, wanda siriki ne ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda yake auren 'yarsa, ya kuma janyo cece-kuce kan matsayin mataimakin gwamna da a yanzu aka rantsar da shi, yayin da wasu suke nuna cewa ba sa goyon bayansa, a daidai lokacin da kuma wasu ɗimbin magoya bayansa ke nuna cewa shi ne ya dace da wannan muƙami. Kazalika Garo siriki ne ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda Kwankwason yake auren 'yar uwarsa. Murtala Sule Garo ya kasance na gaba-gaba a gidan siyasar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Ganduje. Wani abu da ake ganin shi ne babban dalilin da ya sanya Gwamna Abba ya zaɓe shi tun bayan komawarsa jam'iyyar APC.